ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 379 a karatun da muke gabatarwa a littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Yau za mu gabatar da bayani na biyu akan sharuɗan yanke hannu. Bayani na biyu akan sharuɗan yanke hannun ɓarawo. Allah ka tsare mu. Za mu ci gaba daga hadisi na huɗu a wannan babin. Wa an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo hadisin nan daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Ashe kana neman ceto, kana yin ceto game da haddi daga cikin haddodin Allah maɗaukaki? Sun makama, to sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, fahtataba a wani littafin, wani kuma ya ce fakhataba, duka ya zo a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe ya kama huduba. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma halaka alladhina min qablikum, abin da ya hallaka waɗanda suka bace ku kawai, wato abin da ya hallaka waɗanda suka gabace ku, annahum kanu idza saraka fihim sharifu, sun kasance idan mutum mai daraja ya yi sata a cikinsu, taraku, sai su bar shi. Wa idza saraka fihim ad-da'if, idan mai rauni ya yi sata a cikinsu, aqamu alaihi al-hadda, sai su tsaye da haddi a kansa. Shi da sai ya kawo al-hadith. Da duk inda kaga ya rubuta, ya kawo wani hadisi, bayan ya gama karanta hadisin sai ya rubuta kalmar alhadis, yana nufin ya datse. Wannan wani salo ne na rubutu na mutanen farko. Idan hadisi ba a gama kawo shi gaba ɗaya ba, sai a rubuta alhadis a ƙarshen hadisin. Inda ka ga an sa alhadis, ana nufin ba iya hadisin ba kenan, wato hadisin yana da tsawo amma dai ya datse. Muttafaqun alai, hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun daidaita wajen riwayarsa. Ya ce wa lafzu li Muslim, kuma lafazin na al'imamu Muslim ne. Wannan lafazin yana Sahihu Muslim, babu qat'i sariki sharifi wa gairihi, Hadisi na 688. Asali hadisin yana da tsawo kamar yadda Ibn Hajar mana ishara. Abinda Aisha ta faɗa, tamamul hadisi kenan, an Aisha ta zaujin Nabi. Wannan shine yadda ya zo a Sahihu Muslim. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, inna Quraishan, Quraishawa mutanen Makka kenan, ahammahum sha'anul mar'a, al'amarin wata mata ya dame su, allati saraqat, ita wannan mata ta yi sata, fi ahdin Nabi, a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fi gazwatil fathi, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi, ya je Makka, ya ci nasaran Makka, shekarar da Allah ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara game da garin Makka, wato shekara ta 8 a watan Ramadan. Hijira tana da shekara 8, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara. To a wannan shekarar manzon Allah da ya taho garin Makka, sai ya kasance wata mata, ita wannan matar ana kiranta Fatima bintul Aswad, Fatima bintul Aswad bin Abdul Asad bintu akhi Abi Salama bin Abdul Asad as-sahabi al-jalil. Asali wato ‘yar ɗan uwa ne ga Abu Salama, mijin Ummu Salama, kuma dama can ya sha nono guda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kibal abuha, ta gefen babanta, wato tana da kusanci da Ummu Salama. Kuma an kashe baban nata yaƙin Badar, Hamza ne ma ya kashe shi, Allah ya kara masa yarda. Babanta yana cikin kafirai, amma ita ta musulunta. To abin da ya faru, ita wannan matar Fatima, sunanta Fatima bintul Aswad, sai ta yi sata. An zo fathu Makka, kaga Annabi yana garin Makka kenan, ita wannan mata ta yi sata. To shine Aisha take cewa, ita Aisha take ba mu labarin abin da ya auku, tunda ba a garin Madina ba ne, an taho Makka shekarar da Allah ya ba mu Annabi nasara game da Makka. Wannan matar ta yi sata, ita kuma matar Makhzumiyya ce, mansuba ila Bani Makhzum, kabila kabira, babban kabila ce. Asalin kabilar ta ana kiransu Makhzuma, Banu Makhzum, saboda haka yasa ake kiranta al-Makhzumiyya. To da ta yi sata, kuma an san hukuncin sata shine za a yanke hannun ɓarawo. To al'amarin ya damu Qurayshawa, a ce an samu wani daga cikinsu an yanke hannunsa. Faƙalu, sai suke cewa, man yukallimu fiha Rasulallah, wa zai yi magana da manzon Allah? Tunda yanzu dai Makka gaba ɗaya babu wani mai ƙarfi wanda yake iya ja da Annabi Muhammad. Jayayya ta ƙare tun da garin gaba ɗaya ya zama na musulmai yanzu. Kaga kenan babu wanda yake da iko sai manzon Allah. Kuma gashi ta yi sata, kuma hukuncin musulunci a yanke hannun ɓarawo. To sai suke ganin ai ya kamata a nemi alfarma, waye zai yi magana, waye zai tafi ya samu manzon Allah ya magana da shi, a roƙe shi, tunda ita wannan matar ta fito daga ƙarƙashin babban ƙabila, ‘yar manyan mutane ce, bai kamata a yanke hannunta ba. Faƙalu, sai suna ta shawara, wasu suka ce, wa man yajtari alaihi illa Usama, waye zai yi ƙarfin hali ya iya tunkarar Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba Usama bin Zaidin ba? Wato suna ganin babu wanda zai iya tunkarar Annabi ya masa magana sai Usama bin Zaidin. Suka ce hibbu Rasulillah, saboda shine masoyin manzon Allah. Babu shakka Usama ya samu shahara da cewar babu wanda Annabi ke son sa kamar shi Usama, wanda mahaifinsa shine Zaid bin Harisa, wanda da can bawan manzon Allah ne. To sai zama ya girma a hannun Annabi, shi Usama ya girma a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma Annabi yakan ɗauke shi da Alhassan, saboda sa'o'in juna ne, ya ɗauke shi da Alhassan.
Akwai hadisi da ya inganta wanda yana Sahih Bukhari, babu manaqib al-Hasan wal Husayn, wanda shi da kansa Usama yake ba da labari, ya ce annahu kana ya'khudhuhu wal Hasana, manzon Allah yakan ɗauki Usama ya ɗauki al-Hasan su biyu, sai ya riƙa cewa Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ya Allah ka san ina son yaran nan, kai ma ka so su. Annabi yana ɗaukan Alhassan jikansa, ya ɗauki Usama yaron bawansa da ya ‘yantar, sai manzon Allah ya riƙa cewa ka san ina son yaran nan, ya Allah kai ma ka so su. Hadisin yana Sahih Bukhari, hadisi na 3747. To mutanen Makka sun san, domin idan za ka nemi alfarma kakan nemi wanda ya fi kusanci da mutum. Suka ga cewar babu wanda ya fi kusanci da manzon Allah kamar Usama, tunda duniya ta shaida annabi yana son shi. Kaga kenan inda Usama zai samu annabi ya masa magana, to ba abin mamaki ba ne annabi zai saurara, ba za a yanke hannunta ba. Shine Aisha ta ce fa'utiya biha Rasulullah, wannan barauniyar an kawo ta gaban manzon Allah. Da aka kawo ta gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Usama shi kuma ya zo, dama sun samu Usama. Fa kallamahu fiha Usama bin Zaidin, sai Usama bin Zaidin ya yi ma annabi magana, wato yana neman alfarma ita wannan mata a yafe mata. Fatalawwana wajhu rasulillah, sai fuskar manzon Allah launin ta canza. Waɗanda ke wurin sun gane Usama yana neman alfarma, sai fuskar manzon Allah ta canza. Faƙala shine sai annabi ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah, yanzu kana neman ceto game da haddi daga cikin haddodin Allah, wato kana neman alfarma kar a tsaye da haddi, kuma haddin nan na Allah ne. To kaga daga nan ne Ibn Hajar ya tatso sai kawo hadisin. Saboda ka yasa shi da kansa da ya gama rubuta hadisin sai ya rubuta kalmar alhadith, yana nufin akwai ragowa wanda bai kawo ba. To da jin haka da Usama ya ji maganar annabi, ya dubi fuskarsa ya ga ta canza. Faƙala lahu Usama, sai Usama ya ce masa istaghfir li ya Rasulallah, ya Rasulallah ka nema min gafaran Allah. Kaga ya gane ya yi laifi. Wannan fa hukuncin Allah ne ake zuwa a samu annabi a wai ana neman alfarmarsa kada ya tsaye da hukuncin Allah. Shi yasa fuskar manzon Allah ta canza, ba a ma san darajarsa ba kenan. Idan annabi zai ki tsaye da dokar Allah saboda ta shafi ɗan manya, to kaga bai tabbata manzon Allah ba. Falamma kana al-ashiyu, da yamma ta yi, kama sai manzon Allah ya miƙe, fahtataba, sai ya yi huɗuba. Kaga nan ma ya datse, domin yanda hadisin ya nuna mana a nan a Bulugul Maram sai ke nuna kamar atake ne, alhali ba atake ba ne. Da safe Usama ya nemi alfarma, annabi ya yi huɗuba da yamma. Fa asna ala Allah bima huwa ahluhu, manzon Allah ya yi yabo ga Allah da abin da ya cancanta a yabi Allah. Sun maƙala, bayan annabi ya yi yabo ga Allah sai ya ce amma ba'du fa inna ma ahlaka allazina min qablikum, abin da ya hallaka waɗanda suka gabace ku kawai, annahum kanu idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu, idan babban mutum yayi sata sai su bar shi. Wa idza saraka fihim ad-da'if, amma idan mutum mai rauni, wato ƙaramin mutum talaka maragata, idan yayi sata aqamu alaihi al-hadd, sai su tsaida masa haddi. Sai manzon Allah ya ce wa inni, kuma ni wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, da Fatima yar Muhammadu ce za ta yi sata, laqata'tu yadaha, wallahi da sai na yanka hannunta, in ji manzon Allah. To wannan shi ya tabbatar manzo ne na Allah. Idan ma wani bai gane ba, annabi yana tabbatar masa. Aisha ta ce sun ma'amara, da annabi ya sauko daga kan mimbari sai ya yi umarni bi tilkal mar'a, ita wannan matan allati sarakat, wacce ta yi sata, fa quti'at yaduha, sai aka yanke hannunta. Yana sauka daga mimbari aka yi hukuncin Allah. To wannan kamar yadda ya ce riwayar al-Imam Muslim ce, kuma akwai riwaya ta al-Imam Bukhari tana karahiyatu shafa'a fil haddi, sunan babin kenan.
Babu kyau ka nemi alfarma kada a tsaye da haddi. Yaushe? Idza rufi'a ila sultan, idan ƙara ta zo gaban sarki, idan ƙara ta zo gaban hukuma, to babu kyau ka nemi alfarman kar a tsaye da hukuncin Allah. Shine hadisi na 6788. Lafazin al-Imam Bukhari shine ya ayyuhan nasu, da akwai harfin nida, kaga nan ya ce ayyuhan nasu kawai. Ya ayyuhan nasu innama dalla man qablakum. So kaga akwai bambanci tsakanin riwayar al-Imam Muslim, innama ahlaka alladhina min qablikum. Sahih Bukhari fa innama dalla man qablakum. Abinda yasa waɗanda suka gabace ku suka bata, sun zama batattu, annahum kanu idza saraka sharifu, sun kasance idan mutum mai daraja yayi sata, taraku, sai su bar shi. Wa idza saraka da'if fihim, idan mai rauni yayi sata a cikin su, aqamu alaihi hadda, sai su tsaida masa haddi. Sai manzon Allah ya ce waymullah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. Eh, zaka ga akwai bambancin kalmomi ɗaiɗai ko haka ta wajen riwaya biyu din, amma babu shakka duka hadisan sun inganta daga manzon Allah. Hadisin Aisha ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da misali da yarsa. In ka dubi Sunan Ibn Majah, daga cikin isnadin hadisin nan akwai wani tabi'i da ake kiransa Al-Layth bin Sa'din Al-Fihri, ko a ce masa Al-Misri, wani daga cikin manyan tabi'ai, Allah ya masa rahama, yana cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisi. To da ya karanta hadisin nan, shi wannan tabi'in sai ya ce qad a'azaha Allahu min an tasriqa. Lokacin da ya iso magana da Annabi ke cewa da dai Fatima yar Muhammadu za ta yi sata, sai ya tsaya, sai ya ce Allah ya tsare ta, ba za ta yi sata ba. Malamin kafin ya karasa maganar manzon Allah sai da ya tsaya, sai ya ce Allah ya tsare ta, ba za ma ta yi satar ba. Don haka in ka dubi Aunul Ma'bud da yake sharhin Sunan Abi Dawud, Al-Azim Al-Abadi ya ce wa kullu muslim, duk wani musulmi inda zai karanta wannan hadisin, yan bagi lahu an yaqula misla haza. In ka iso irin wannan gurin, to ya kamata ka faɗa irin abin da Al-Layth bin Sa'adin ya faɗa. In ka zo inda adabi yake cewa da dai Fatima ‘yar Muhammadu za ta yi sata, kar ka gama hadisin sai ka ce Allah ya tsare ta, ba za ta yi ba. Ya ce ya kamata Allah ya zukura hadal hadith fil istidlal wa nahwihi illa bi hadhihi ziyada. Me yasa? Saboda ka nuna son ka ga Fatima ‘yar manzon Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam inna ma khassa Fatima bizikri. Me yasa ya kira sunan yarsa a gurin? Me yasa? Na ɗaya, li'annaha a'azzu ahlihi indahu, saboda a lokacin duk iyalan manzon Allah babu mai darajarta, saboda yaransa gaba ɗaya a wannan lokaci su Zainab su waye da sun rasu, tunda ana maganar fathu Makka. To sai ya zama babu wata ‘yar manzo da take da daraja kamar Fatima. To sai Annabi ya ba da misali da ‘yarsa, domin sai ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya wani yaro ne ya fi so, sai a ce to ai babu yaron da ya saura masa banda Fatima. Fa arada al mubalaga fi tathbiti iqamati al haddi ala kulli mukallafin. Saboda kai sa Annabi yana so ya nuna cewar duk wani dan adam sai an tsaida mar haddi, wa tarkil muhabati fi zalika, ba maganar fifiko, ba maganar son kai idan za a tsaida dokar Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya ba da misali da gidan shi. To babban abin da hadisin yake karantar da mu shine man'u shafa'ati fil hudud. Ba daidai ba ne mutum ya nemi alfarma kar a tsaye da hukuncin Allah. To amma akwai sharadi. Shi yasa al-Imam Bukhari da yayi babin sai ya hada da sharadin babu karahiyati shafa'a fil haddi. Me sharadi? Idza rufi'a ila sultani, idan ƙara ta zo gaban sarki ko ƙara ta zo gaban alkali ko mai unguwa, Mai tsaye da hukunci, to ba daidai ba ne a nemi alfarma. Wannan babu shakka haka ne, saboda in ka dubi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga dalilai daban-daban. Akwai bayanin al-Imam Shafi wanda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, inda yake sharhi game da labarin nan. Fathul Bari, mujallal na 12, shafin 89. Yana al-Imam Shafi'i, kasan shi ma al-Imam Shafi'i yana da dangantaka da manzon Allah, yana da dangantaka da manzon Allah al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Al-Imam Shafi'i ya ce innahu lam yantiq hadha al-lafza i'zaman li Fatima wa ijlalan li mahalliha, wa innama qala, abin da yasa annabi ya kawo misali da Fatima ba dan ya nuna darajan ita Fatima ba ne, ya kawo bayanin ta ne dan ya ba da misali da cewar da wani na jikinsa, saboda annabi da kansa ya faɗa Fatima wata tsoka ce ta jikinsa, manzon Allah ya faɗi wannan. Fadakara udwan sharifan min imra'atin sharifa, saboda kai sa manzon Allah sai ba da misali da mace mai daraja. Mace mai daraja ita ce Fatima, yar manzon Allah, saboda jinin annabi ne, sai annabi ya ba da misali da ita. Shi na limamu Shafi yake cewa wa ma ahsana hadha wa anzahahu, me yafi wannan kyan misali ga shugaba? Shugaba yana so ya nuna ma duniya babu ɗan adam da ya isa a kitsai da hukuncin Allah a kansa, saboda haka sai ba da misali da yashi. Kaga in kana da hankali ka gane kenan, idan da a ce Fatima za ta yi sata, manzon Allah ba zai bari ba, zai yanke hannunta. Kaga ya gwada cewar duk duniya babu mutumin da zai hukuncin Allah zai hau kansa annabi ya kitsaida mara. Wa ma'a zalika falam yahmilhu zalika ala muhabatiha fil haqq, duk da darajar Fatima, amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da misali da ita. Wa fiha shaykhun akhar, al-imam Shafi'i ya ce kuma akwai wani abin da zaka lura da shi, abin da yasa annabi ya ba da misali da Fatima, annaha musharika hadhihi al-mar'a fil ismi, ita barauniyar ita ma sunanta Fatima, ita wannan matar da ta yi sata sunanta Fatima bintul Aswad, ita ma 'yar manzon Allah sunanta Fatima. To kaga sai manzon Allah kasancewar sunayensu ya zo ɗaya, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko sunan yarsa, yana nuna cewar wato ko da yarsa ce ta yi haka, ko da yarsa ce ta yi haka, manzon Allah zai tsaye da hukuncin Allah a kanta. To babu shakka babban abin da hadisin yake karantar da mu shine cewar ba a neman alfarma akan kar a tsaye da hukuncin Allah, haramun ne matuƙar hukunci ya isa ga shugaba. Kuma wannan babu ma saɓani a tsakanin malaman sunna, kamar yanda Ibnu Abdulbarri ya faɗa, za ka gani a Sharhu Zarkani ala Muwatta, yana mujallar na 4 shafin 252: La a'lamu khilafan, la a'lamu khilafan anna shafa'ata fi zawi zunubi hasanatun jamila ma lam tablugi sultana. Ka nemi alfarma a kau da haddi abu ne mai kyau, amma ƙa'idar idan ƙarar ba ta kai gaban shugaba ba. Wa anna ala sultan idza balagathu an yuqimaha. Abinda annabi yayi kuma sai ya nuna mana cewar in ƙara ta zo gabansa, to in ƙara ta zo gaban shugaba, to haramun ne shugaban nan ya ki tsaye da wannan hukunci. To wannan ma za ka gani a littafin Irshadus Sari. Haka Ibnu Qudama shi ma ya tabbatar da wannan ijma'i na malaman sunna. Duk malaman sunna sun yarda cewar ana iya yafa laifi. Yaushe za a yafe laifi? Kafin ƙara ta kai gaban shugaba. Wa ajma'u ala annahu idza balaga al-imama, malaman sunna sun yi ittifaki idan ƙara ta zo gaban shugaba, lam tajuzi shafa'atu fihi, alfarma ba ta tasiri, babu kyau, haramun ne. Li'anna zalika isqatu haqqin wajaba lillahi ta'ala. Domin idan ƙara ta zo gaban shugaba sai aka ce to an yafe, to kenan an yi watsi da dokar Allah. Ai dama shugaba aikinsa shine ya tsaye da hukuncin Allah. Saboda haka idan ƙara ba ta zo gaban shi ba, ana iya yafewa. Wa qad ghadiba an-nabiyyu, in ka dubi wannan hadisin, ai annabi ya fusata, sai da aka ga fuskarsa ta canza.
Hina shafa'a Usamatu min al-makhzumiyya allati saraqat. Saboda me yasa fuskar manzon Allah ta canza? Aka ga launin fuskarsa ta canza saboda Usama ya nemi alfarman annabi kar a tsaye da hukunci akan wannan matar. Wa qala, annabi yake tambayansa, atashfa'u fi haddin? Yanzu kana neman ceto, wato kana neman alfarma game da hukunci na Allah, min hududillah, kar a tsaye da haddin Allah. Akwai kuma hadisin Abdullahi bin Umar wanda yake cewa man halat shafa'atuhu duna haddin min hududillah faqad badda Allah fi hukmihi. Don mutumin da yake neman alfarma kar a tsaye da hukuncin Allah, to babu shakka yana faɗa da hukuncin Allah. Ko bai faɗa ba, ko da bai faɗa da bakinsa ba, yana faɗa ne da hukuncin Allah. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 437, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6196. Saboda haka in ka dubi tarihin sahabban Annabi Muhammad, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga sukan nemi alfarma, sukan nemi alfarma. Kamar misali, idan mutum ya yi sata, idan aka kama shi, to aka nemi alfarma ga wanda aka yi masata din akan ya yafe ko a yi wani sulhu, kar ƙara ta je gaban shugaba, saboda sun riga sun san hukunci. Idan ƙarar ta isa ga shugaba, ba daidai ba ne a nemi alfarma, dole sai an tsaye da hukuncin. Misali, akwai hadisin Urwatu bin Zubair da yake ba da labari. Az-Zubairu bin al-Awwam, mahaifinsa, wanda babban sahabi ne, laqiya Zubairu sariqan. Az-Zubair bin al-Awwam yana tafiya sai ya gamu da wani ɓarawo, an kama shi. To ana tafiya da wannan ɓarawo za a kai shi gaban shugaba. Fa shafa'a fihi, sai Az-Zubair bin al-Awwam yake neman alfarma a yafe masa kaza kaza. Faƙila lahu, sai waɗanda suka kama ɓarawon suka ce, hatta nuballigahul Imam, ka bari sai mun isa wajen shugaba, idan za a yafe sai a yafe. Faƙala, sai Azubair bin al-Awwam, da yake sahabi ne, babban sahabi, sai ce, idza balagal imama, ai idan ƙara ta isa ga shugaba, fala'ana Allahu shafi'a wal mushaffa'a, to Allah ya tsine wa mai neman alfarman da wanda ake neman alfarmarsa. Da ya faɗi haka sai ya ce, kama ƙala Rasulullah. To kaga annabi ne ya faɗa kenan, wato annabi ne ya faɗa, wanda shi Az-Zubair bin al-Awwam ya sani. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. Duk inda har ƙara ta isa gaban shugaba sai wani ya nemi alfarma kada sai da hukuncin Allah, to annabi ya ce Allah ya tsine ma mai neman alfarman da wanda ake nema masa alfarma. Kaga tsinuwar Allah ta hau kansu. To kuma akwai umarnin da annabi shi da kansa ya yi. Don zaka ce me yasa Az-Zubair bin al-Awwam yake neman alfarman a yafe ma barawo? Akwai hadisi, hadisin Abdullah bin Amrin, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'afawul hudud fi ma bainakum, ku riƙa yafe haddi a tsakaninku. Kaga annabi ya kwadaitar da sahabbai kenan, ka fi sha'awar yafe ma barawo akan hukunta shi. Wannan shine kwadaitarwar manzon Allah. Kaga annabi ya kwadaitar da sahabbai. In ba haka ba, ya za a ce babban sahabi kamar Az-Zubair bin al-Awwam ya an kama barawo sannan ita yana neman alfarma, yana neman alfarman saboda aiki da umarnin manzon Allah. Annabi ya ce ku riƙa yafe haddi, ku riƙa yafe haddi, saboda duk sa'ilin da ka yafe to Allah shi ma zai yafe maka. Bare kuma annabi ne da kansa yayi umarni. Saboda haka annabi ya ce ku riƙa yafe haddi a tsakaninku, fi ma bainakum. To sai annabi ya ce fama balagani min haddin, amma fa idan wani haddi ya iso gare ni, faqad wajaba, to fa ya wajaba, dole sai na tsaye da shi. Saboda haka kaga haramun ne idan a ƙara ta zo gaban shugaba wani ya nemi alfarman kada tsaye da hukuncin Allah, haramun ne. Wannan shine abin da aka sar malamai gaba ɗaya malaman sunna suka faɗa, kamar yanda Ibnu Qudama ya ba da labari, kamar yanda Ibnu Abdul Barri ya tabbatar, an samu ijma'i malaman sunna. Wanda kawai malami ɗaya ne kawai wanda aka samu wanda yake ganin ko da hukunci ya iso gaban shugaba za a iya neman alfarma, shine al-Imam al-Auza'i. Shine Ibnu Qudama Da ya kawo bayanin sai ya ce wal hadithu hujjatun alaihi. Al-imam al-auza'i da yake cewa idan ƙara ta zo gaban shugaba ana iya neman alfarma kar a tsaye da hukunci, wannan hadisin ya zama hujja a kansa. Kaga kenan ba shi da iko, ba shi da wata hujja. Abul Abbas al-Qurtubi ya ce hadha ikhbarun an amrin muqaddarin bi qaid al-qat'i bi amrin muhaqqaq, wa abu ne wanda yake tabbatacce, wa huwa wujubu iqamatil haddi. Abinda annabi yake karantar da mu a dunkule game da wannan hadisin shine dole ne a tsaye da haddi alal ba'idi wal qaribi. Mutum na nesa in yayi laifi a tsaye da haddi a kansa, na kusa in yayi laifi a tsaye da haddi a kansa, wal habibi masoyi idan yayi laifi a tsaye da haddi a kansa, wal baghid maƙiyi idan yayi laifi a tsaye da haddi a kansa. Wato babu bambanci a tsakanin mutane. Shi yasa annabi ya ba da misali yake cewa ai abin da ya hallaka mutanen farko, a riwaya ta al-Imam Bukhari fa ya ce abin da ya sa mutanen farko suka zama batattu, kaga wannan kalmar ta fi tsanani, saboda idan babban mutum ya yi laifi ba za a tsaye da haddi a kansa ba, idan ƙaramin mutum ya yi laifi sai a tsaye da haddi a kansa. Shi yasa sai suka zama batattu, sai zamanto suka halaka. La yanfa'u fi dar'ihi shafa'a. Idan har aka ce ƙara ta iso gaban shugaba, to alfarma ba ta tasiri. Wala tahulu dunahu qaraba wala jama'a. Komai yawan mutane da ke neman alfarma ba za a saurare su ba, kuma komai kusancin mai laifi ga shugaba dole sai an tsaye da haddi a kansa. To wannan hadisin yana karantar da mu cewa matuƙar laifi ya iso ga shugaba babu yafewa, babu sassauci, dole a tsaye da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To akwai wanda wannan dalilin ƙarƙashin wannan hadisi malamai suke cewa kaga kenan wannan ya nuna mana idan ɓarawo ya yi sata, da ɓarawon ya yi sata, mai kaya aka gaya mar ai muna ganin wane shi ya maka sata bisa dalilai, ba a zo gaban alkali ba, sai mai kaya ya bi ɓarawo har gida, ya fada ɗakinsa ya ɗauki kayan shi ya fita. To idan ya ɗauki kayansa ya fita, kaga kenan haddi ya faɗi, domin magana ba ta zo gaban alkali ba. Amma da magana ta zo gaban alkali, to babu shakka ba shi da ikon yin haka. Wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suke hana a yanke hannun ɓarawo. Daga cikin dalilai da ke hana a yanke hannun ɓarawo, akhdhu sahibul mali haqqahu. Idan mai dukiya ya karɓi dukiyarsa, an kama ɓarawo, to ina wayar da ya sata ga ta nan, ba na abina, to magana yanke hannu ya wuce. Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Qudama, yana Al-Mughni, mujalla na 12, shafin 348. In saraka nisaban, ɓarawo ya saci kaya, kayan ya kai nisabi wanda za a yanke hannun ɓarawo, au ga sabahu fa ahraza, saboda haka sai ya je ya ɓoye a gida. Fa ja al-maliku, mai kaya ya taho har gidan, fa hatakal hirza, ya kutsa gidan ɓarawo, wa akhadha malahu, ya ɗauki dukiyarsa. To a nan waye ɓarawo a tsakaninsu? Shi ɓarawon na farko ko na biyun, ko dukansu ɓarayi ne? To abin da malamai suka ce fala qata alaihi inda ahadin, duk malaman sunna suka ce ba za a yanke hannun shi ba. Wato abin nufi, inda a ce ɓarawo zai maka sata, ka shiga gidansa ka ɗau kaya, kai ba ɓarawo ba ne, sawa'un akhadahu sariqa aw ghayraha. Kuma ko da a ce shi mai kayan shi ma ya ɗauki kayansa ne ta hanyar sata, kamar misali ɓarawon ya saci kayan da daddare, ya kuma gane ɓarawon ne, sai ya bari da dare ya yi, shi ma sai ya shiga gidan ya ɗauki abin shi, kaga kenan ɓarayi ne duka. To malamai suka ce shi na biyun ba sata yi ba, na biyun ba sata yi ba. Me yasa? Li'annahu akhadha malahu, saboda dukiyarsa kaɗai ya ɗauka. Amma inda matsala take, in saraka gairahu, idan ya ɗauki wani abu bayan nashi, idan ya ɗauki wani abu a bayan nashi, to a nan inda malamai fahimtar su ta saba kenan. Na ɗaya ana cewa la qata fihi, ba za a yanke hannun shi ba, li'anna lahu shubha, Saboda yan akwai shubha ta abin da ya aikata fi hatkil hirzi. Shari'a ta ba shi damar ya kutsa ya ɗau kayansa. To tunda shari'a ta ba shi damar ya kutsa ya ɗauki kayansa, tana aka samu shubha. Fasara kasariki min gairi hirzin wa li'anna lahu shubha fi akhdhi qadri malihi, an ba shi damar ya ɗauki daidai yawan dukiyarsa. To sai ya zama akwai malaman da suke ganin ba laifi ba ne ko da ya ɗauki abin da ya fi nashi. To amma fahimta ta biyu, malamai suna cewa za a yanke hannunsa. Wannan fahimta ita ce mafi inganci. Kamar misali, ɓarawo ya saci kayanka, da ya tafi ka gane ɓarawon, saboda haka sai ka bari da dare ya yi washe gari, kai ma sai ka shiga gida ka je ka ɗauke naka kuma ka ƙara da nashi. To tun da ka ƙara da nashi, idan har aka iya kama ka, to babu shakka kai za a yanke hannunka, shi kuma ba za a yanke nashi ba, saboda ka riga ka ɗauki kayanka, don haka ba za a yanke nashi ba. Amma kai a yanzu kai ne ɓarawon, li'annahu saraka nisaban min hirzihi. Dama abin da ake tsoro shine ka ɗauki kayan da an riga an ɓoye. To mutum ya ɓoye kayansa, la shubhata lahu fi, ka je ka shiga gida ka ɗauki naka ka haɗa da nashi, to naka da ka ɗauka shi ya sauke ma wancan ɓarawo haddi, da ka ƙara da nashi yanzu kuma sai haddin ya dawo kanka. Inna ma yajuzu lahu akhdhu qadri malihi, domin abin da shari'a ta halatta ka ɗauki naka daidai. Saboda ka koda za a kama ka a gidan ɓarawo ka ɗauki kayanka, wannan baka yi laifi ba a wurin Allah, shari'a ta baka dama. Wa haza amkanahu akhdhu malihi, saboda ka tunda ka iya shiga gida, ka iya shiga gidan ɓarawo, kaga kenan kana da damar ka ɗauki naka. Falam yajuz lahu akhdhu ghairihi, kaga ba daidai ba ne ka ɗauki wani abin da ba naka ba. Wannan zaka gani a littafin fiqihu da yawa, kamar al-Mughni da muka faɗa, yana Bada'i'us Sana'i, mujallal na 6, shafi na 14. Kamar misali al-Imam Shirbini a littafin Mughnil Muhtaj, yana mujallar na 5, shafin 201, ya ce law dakhala hirzan fihi malun mushtarak bainahu wa bain sahibil hirzi wa saraka malan yahtassu bi sharikihi. Da a ce mutum zai shiga gida, kai ne kana da wani kamfani, kuna kasuwanci da wani, saboda ka kun haɗa jari, saboda ka akwai dukiyar da kuka aje a wani store. To sai ya zama ɗaya daga cikin masu hannun jarin sai ya je fasa wannan store ɗin, ya zama ɓarawo, sai ya ɗauki wani abu wanda ya mallakar abokin tarayyarsa, abokin harka, ba nashi ba. Ƙoti'a, saboda haka in aka kama shi za a yanke hannunsa. Amma da zai ɗauki wani abu wanda ya shafi nasu duka su biyu ne, ba za a yanke hannunsa ba, saboda me? Yana da hakki a cikin wannan dukiyar, akwai shubha a tare da ita. So ƙarƙashin wannan yake nuna ba a tsaye da haddi sai magana ta je gaban alƙali. Sannan yana daga cikin abin da ke hana a yanke hannun ɓarawo kaunul aini gairu mamluka li ahadin. Shi yasa ake maganar zuwa gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu da a ce ita wannan matar da ta yi sata, abin da ta sata sai ya zama ba mai mallakarsa. Ta yi sata amma kuma ana neman kayan waye, ba a samu mai shi ba. To idan ba a samu mai shi ba, ba za a yanke hannunta ba. Ka'idar kenan. Wannan yana cikin Alfawakihu Dawani, littafin Malikiya, sharhu Risala, yana juz'i na 2, shafin 351. Idza kana al-masruq ghayru mamlukin li ahadin, mutum ne ya saci wani abu kuma wannan abin sai aka nemi mai shi aka rasa, fa innahu la yuqamu al-haddu ala sariqihi, ba za a tsaye da haddi ga barawo ba. Ko da ƙarar ta zo gaban alƙali, ba za a yanke hannun barawon ba. Me yasa? Saboda sharaɗi ne min shuruɗi iqamatil haddi fi sariqa, kafin a tsaye da haddin sata, raf'ud da'awa, dole sai an samu ɗaukaka ƙara. Raf'ud da'awa, matuƙar ba a ɗaukaka ƙara ba, ba za a yanke hannun barawo ba. To kaga kuma babu wanda zai ɗaukaka ƙara sai mai dukiya. Don haka idan aka samu mutum ya ɗauki wani abu, sata ce amma kuma ba mai kayan, ya yi sata amma kuma an nemi mai kayan ba a sani ba, to tunda babu mai kaya ba za a yanke hannunsa ba. Wa huna la yujadu ahadun yamliku haqqa raf'i da'awa, famtana'a iqamatul haddi darura.
Wa kadhalika huwa lam ya'khudh al-mal min malikihi. Saboda ka sai zama tamfar ma ba sata yayi ba. Wala mimman yaqumu maqamahu fa ashbaha ma law wajadahu da'ian fa akhadahu. Domin idan aka ce barawo yayi sata, ina mai kayan? Ba a san mai kayan ba, to ya koma matsayin tsuntuwa. Maimakon ka ce barawo yayi sata, ya ka ce wane yayi tsuntuwa, domin an samu abin da ba mai shi. Idan ka ce sata ne, ina mai shi? Saboda mai dukiyar shi ke da ikon ya kai ƙara. Da wannan duk yana cikin bayanin malaman fikihu ƙarƙashin fahimtar da aka yi ma hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Dan yana gwada cewar ba a tsaye da haddi sai an zo gaban alƙali. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tabbatar da hukuncin ɗaukaka ƙara. Shi yasa yake cewa ta'afawul hududa fi ma bainakum, wanda ke nuna cewar dole a samu mai kaya. Sannan mai kayan da ɓarawo suna iya yarjejeniya a yi sulhu ya yafe mishi. To idan ya kasance ba a samu mai kayan ba, to ba za a tsaye da haddi ba. Wannan ya zo a Mughnil Muhtaj, yana cewa inna istifa al-qat'i, kafin a yanke hannu, ya tawaqqafu ala da'awal masruqi minhu. Dole sai mai kaya ya zo ya kawo ƙara, da'awal masruqi minhu, ya zo ya samu shugaba ko alkali ko sarki ko mai unguwa, ya ce ina ƙaran an mun sata, wa mutalabatihi bil mali. Amma idan ba a samu wanda ya kawo ƙara ba, don kawai an kama ɓarawo, wannan ba a tsaye da haddi a kansa. Wannan sharadi ne. Mu ci gaba. Ya ce walahu, kuma a wurinsa, yana nufin Muslim, saboda lamiri yana komawa ga aqrabil mazkuri. Aqrab mazkurin shine Muslim. Yace wal lafzu li Muslim walahu, kaga lahu yana nufin al-Imam Muslim. Wato a wajen al-Imam Muslim har yanzu akwai riwayan wannan labarin, riwaya ta biyu, domin labarin nan ba riwaya guda bace ta zo. Labarin nan, labarin Aisha, abin da ya auku a lokacin da aka je Fathu Makka, wannan matar Fatima da ta yi sata, to an samu riwaya ta biyu tana Sahihu Muslim, babu qat'i sariqi sharifi wa gairihi wa nahyi an shafa'ati fil hududi, sunan babin kenan. Wato idan za a yanke hannun barawo, ba a duba darajar wannan barawon, babban mutum ne ko ƙaramin mutum, ba a dubawa a shari'a. Sannan kuma an hana alfarma, an hana alfarma idan ƙara ta kai gaban shugaba. Shine hadisin 688. Ya ce min wajihin akhara, ta wata fuska. In ya ce ta wata fuska, yana nufin ta wani isnadi banda wancan isnadi ɗin, amma dai labarin ɗaya ne. An Aisha, kuma Aisha ce ta ba da labari na biyu ɗin nan har yanzu, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Abinda ta ce, kanat imra'atun, wata mata ce ta kasance a garin Makka, tasta'irul mata'a, tana aron kaya, wa tajhaduhu, sai ta yi gardama, sai ta yi musu, ta musanta cewa ta karɓi aron kayanka, samsam ba ma kayanka a wurinta. Fa amara annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni bi qat'i yadiha, a yanke hannunta. To kaga wannan labarin ya zama akasin wancan, kuma nan ma Ibnu Hajar ya datse shi, domin abin da labarin ya zo, Aisha ta ce kanat imra'atun makhzumiyatun. Kaga ya cire kalmar makhzumiyya, tunda ya ce walahu, yana nufin riwayar al-Imam Muslim. Riwayar al-Imam Muslim kuwa akwai makhzumiyatun, kanat imra'atun makhzumiyatun, wata mace ta kabilar Banu Makhzum ta kasance tasta'irun mata'a, tana aron kayan mutane, wa tajhaduhu, kuma ta musanta shi. Fa amara Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya yi umarni an tuqta a yaduha, a yanke hannunta. Wanda shine lafazin da ya zo a Sahih Muslim, an tuqta a yaduha. Duk da cewar wannan kalmar da ya kawo a nan ta ba da ma'ana, amma dai ba asalin kalmar da take Sahihu Muslim ba kenan. Fa amara Annabi bi qat'i yadiha, babu laifi, Annabi ya yi umarni a yanke hannunta. Amma Aisha abin da ta ce, fa amara Annabi an sallallahu alaihi wasallam an tuqta yaduha, Annabi ya yi umarni a yanke hannunta.
Fa'ata ahluha Usamata bin Zaidin, sai ‘yan uwan matan suka je wajen Usama bin Zaidin, fa kallamuhu, suka yi magana da shi. Fa kallama Rasulallah, sai ya zo ya yi magana da manzon Allah fiha, game da ita. To kaga wannan riwayar ta zama daban da wancan, don wannan ana maganan aron kaya a musanta, wancan kuma ana maganan ta yi sata, don sata daban, aro daban. To shi yasa Ibn Hajar ya kawo su su biyu ɗin nan. Akwai riwayar da ta zo har yanzu dai hadisin Aisha, fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi qat'i yadiha, kamar yadda ya kawo a nan. Fa ata ahluha Usama bin Zaid fa kallamu, fa kallama Usamatu nabiyya fiha, sai Usama yayi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam game da ita wannan mata. Fa qala lahu annabi, sai annabi ya ce masa: ya Usamatu, la araka tukallimuni fi haddin min hududillahi ta'ala. Ya kai Usama, ba gani nake kana magana da ni akan kar in tsaye da haddi daga cikin haddodin Allah ba? Sun makama nabi, sai annabi ya miƙe khatiban, ya kama huduba. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: innama halaka man kana qablakum, abin da ya sa waɗanda suka gabace ku suka halaka, bi annahu idza saraka fihim sharif tarakuhu, idan babban mutum ya sata a cikin sai su bashi, wa idza saraka fihim ad-da'ifu qata'uhu, maimakon aqamu alaihi al-hadda, idan mara gata yayi sata sai su yanke hannun shi. Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, law kanat Fatimatu bin ibnatu Muhammadin, da dai Fatima yar Muhammadu ce, laqata'tu yadaha, da na yanke hannunta. Saboda haka annabi da ya sako akan mimbari, faqata'a yadal makhzumiyya, sai manzon Allah ya yi umarni a yanke hannun ita wannan mata Fatima da take kabilar Banu Makhzum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Shi wannan hadisin yana kitabul musannaf na Al-Hafiz Abdul Razzaq. Ya zo da riwaya wanda take ingantacciya bi sanadin sahih.
Yanda hadisin ya zo yana cewa inna imra'atan ja'at imra'atan faqalat, a garin Makka wata mace ta je ga wata mace, da ta je ga wancan matan sai ta ce inna fulanatan tasta'iruki huliyan, wance ta aiko ni in zo in karɓi aron kayan kwalliyanki, kar misali ko sarkan wuya ko wani abu. Wata mata ta je wajen wata take ce mata wata ce ta turo ta akan ta karɓi aron kayan kwalliyanta. To sai ta ɗauka ta bata aro. Fa makasat la tarahu, ta daɗe ta ji shiru ba dawo da kaya ba. Faja'at ila allati ista'arat laha, saboda haka mai kayan sai ta je ga wanda ainihi aka ce ita ce ta aiko a karɓi aron kayan. Fasa'alat zai ta ce kin aiko a baki aron kayan kwalliya na baki kuma shiru har zuwa yau. Faƙala sai ta ce masta arzuki shay'an, ni ban taɓa neman ki bani aro ba. A'a. Faraja'at ila al-ukhra, saboda haka sai ta koma gurin wanda asali ta zo ta karɓi aron kayan. Ke ba ke ce kika zo ki karɓi aron kayan kwalliya ce da sunan wance ne ta aiko ki ba? Fa an kara sai ta ce ni ban taɓa zuwa gurin ki na nema aron kaya ba. To daga nan kawai sai ta wuce wajen manzon Allah a garin Makka. Wannan labari ingantacce ne. Fa ja'at ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, kaji kaji ga abin da ya faru, wance ta zo gidana ta ce wata ce ta aiko ta ta karɓi aron kayan kwalliya, na ɗauka na bata. To shiru shiru na tafi ga wanda aka ce ita ce ta aiko, ta ce ita bata aiki kowa ba. Wacce ta zo na batan na tafi ta musanta, ta ce babu wani abu a tsakanina da ita. Sai manzon Allah fada aha ya ce a kira ta. Sai aka kira wanda ta karɓi kayan, ba wanda aka ce ita ta aiko ba. Kaga wanda aka ce ita ta aiko wannan ba ma zancenta, tunda ta yi inkari babu dalilin da zai sa a neme ta. Wannan da ta ce da ta zo da kanta ta karɓi aron a madadin wata, annabi ya ce a kira ta, wato ita ce Fatima din. Fasa alaha, sai annabi ya tambaye ta, ya ce mata me ya faru tsakaninki da wance? Kin karɓi kayan kwalliyanta? Kin karɓi sarkan wuya da sauransu? Faƙala sai ta ce wallazi ba'asaka bil haqqi. Kaga ta yi kuskure. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, masta'artu minha shay'an, ban nemi aron komi a gurinta ba. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Mai yiwuwa ba ta san cewa manzon Allah ba ne, ba ta san cewa annabin gaskiya ba ne. Musamman da yake Fathu Makka, lokacin da aka yi Fathu Makka akwai mutane da yawa waɗanda sun karɓi addini saboda kawai an fi ƙarfinsu, ba wai don sun gamsu da cewa musuluncin gaskiya ne ba. In ba haka ba, ya za a yi mutum ya yi irin wannan rantsuwa gaban manzon Allah kuma ya san shi makaryaci ne? Tana rufe baki sai manzon Allah ya ce masa habbai, izhabu ila baitiha, ku je gidan, tajiduhu tahta firashiha, in kun bankaɗo ƙasan gadon za ku ga sarƙan, ku ɗauko ku kawo. Kaga magana ta ƙare. Ta ce ta rantse da wanda ya aiko annabi da gaskiya, to aiko ya tabbatar da gaskiya. Fa atahu, saboda haka suka je gidan, fa aka zuhu, suna daga gado sai ga sarƙa. To da aka zo da sarƙa, wa amara biha, sai annabi ya ce ku yanke hannunta. Fa quti'at, sai aka yanke hannunta. To haka nan akwai labarin Abdullahi bin Umar, don waɗancan da riwayoyi da muka karanta hadisin Aisha ne, Allah ya kara mata yarda. Shi ma Abdullahi bin Umar ya ba da labarin abin da ya auku a Fathu Makka. Inna imra'atan kanat tasta'irul huliyyi lin-nasi, wata mata ce halinta kenan a garin Makka, za ta karɓi aron sarƙa na ado na mutane, sun tumsikuhu, sai ta riƙe, ta yi ta gardama, ta ce ita ba ta taɓa neman aron kayanka ba. Faƙalar Rasulullah, to sai annabi yake cewa litatub hadhihi almar'atu ila Allah wa rasulihi, wannan matan ta tuba ga Allah da manzonsa, wa tarudda ma ta'khudhuhu min alal qaumi, ta mayar wa mutane kayayyakinsu da take aro tana musu. Thumma qala Rasulullah, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce qum ya Bilal, ya kai Bilal, ya ce tashi, fa khudh bi yadiha, ka kama hannunta, fa qata'aha, ka yanke hannu. Kuma wannan yana cikin Sunan Nasa'i, riwayar Abdullah bin Umar, hadisi na ingantacce, yana cewa litatub hadhihi almar'a, wannan matar da ake korafin tana yawan haka ta daina. Wato ya nuna cewar tun kafin ma a kawo karan matan, maganar ta ta yi yawa a gari. Saboda haka manzon Allah yake cewa mai yin wannan abu ya daina, ya daina. Wala tu'addi ma indaha, ta mayar da duk kayan da ke wurinta. Miraran annabi yayi ta faɗa, falam taf'al, ita wannan matan ba ta yi haka din ba. To sai Allah ya fallashe ta. Fa amara biha, sai annabi ya umarni, fa qutiyat, aka yanke hannunta. To malamai gaskiya sun samu saɓani game da waɗannan hadisai guda biyu, kuma shi yasa Ibn Hajar ya kawo su, ya kawo na farko, ya kawo riwaya ta biyu. Zaka ga bayanin sharhin da aka yi taima waɗannan hadisai, kamar sharhin al-Hafiz al-Iraqi a littafin Tarh Tasrib a juz'i na 8 shafin 27. A wannan hadisin shine ake kafa hujja da shi akan cewar anna man ista'ara qadar nisabi sariqa wa jahadahu, idan da mutum zai yi aron kaya, sai a dubi kayan kimarsa ta kai rubu'u dinar, ta kai nisabi na sata na yanke hannu. Thumma sabata zalika alaihi bi bayyana, sannan kuma an samu hujjar cewa mutum satan abin yayi, au ikirarin, ko mutum yayi ikirari da bakinsa yayi sata, ya karɓi aro yayi musu, ba ma sata ba, domin riwaya ta biyu tana nuna cewar aro, idan mutum yayi aron kaya ya musanta, to za a yanke hannunsa. To gaskiya wannan ita ce fahimtar Ishaq bin Rahawai. Daga cikin malaman hadisi akwai Ibn Hazmi al-Zahiri, wannan ita ce fahimtarsa. Kuma sannan ma al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana da wannan fahimta. Kaga kenan bayan sata, aro ma ana yanke hannun mutum a dalilinsa, tunda aro ba sata ba ne, kai da kanka ka ɗauki kaya ka ba wa mutum aronsa. To amma idan mutum ya karɓi aro sai ya yi musu, ya yi gardama, ya riƙe wannan kayan, to malamai suna cewa idan kayan ya kai nisabi, shine rubu dinar, to babu shakka za a yanke hannunsa. Illa dai abin da ake so a tabbatar shine akwai shaidu, wato shine sabata zalika alaihi bi bayyana, ko kuma iqrar, shi da kansa yayi iqrari akan cewar ya karɓi aron, to kuti abihi, saboda haka za a yanke hannun mutum. Kaga ya gwada cewar ba wai sai mutum ya saci kaya sannan ake yanke hannunsa ba. Mutum ya yi musu, ya yi rinto, ya karɓo aron kayan mutane ya ƙi mayarwa, a dalilin wannan za a yanke hannunsa. Wannan fahimtar al-Imam Muhammad bin Hanbal ne. Kaga daga cikin malamai waɗanda suka wuce kamar Ishaq bin Rahawai, babban malamin hadisi ne. Akwai yaron Abdullahi bin al-Imam Ahmad, shine Abdullahi bin al-Imam Ahmad, ya tambayi baban, shi yake ba da labari, ya ce sa'altu abi, na tambayi babana, fakultu, sai na ce ga hadisin Aisha akan cewar annabi ya sa an yanke hannun barauniya mace saboda ta yi rinton kayan aro, saboda ta karɓi aro ta yi gardama akan ba ta karɓi aro ba. Sai ya ce baba, a tazhabu ila hadhal hadis, shin za ka yi aiki da wannan hadisin? Sai baban ya ce la a'lamu shay'an yadfa'uhu, ban san wata hujjar da za ta kau da wannan hadisin ba, ban san hujjar da za ta hana ni in yi aiki da wannan hadisin ba. Kaga ya nuna cewar an samu manyan malamai waɗanda suke da fahimta cewa ana yanke hannun mutum saboda rinto, saboda musanta aron kaya, za a yanke hannunsa idan akwai hujja akan cewar ya karɓi wannan aron. To wannan malaman ba su da yawa wannan da ke da wannan fahimta, amma zahaba jumhurul ulama, akasarin malaman sunna fa, min as-salafi wal khalaf, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, akasari suna cewa la qat'a ala jahidil ariya. Idan ka karɓi aro sai ka musanta, ko da hujja ta tabbatar ba za a yanke hannunka ba.
Akasarin malamai abin da suka ce kenan. Amma kaga al-Imam Ahmad, kamar Ishaq bin Rahawai, kamar masaba ta al-Zahiriyya, masabar Ibn Hazmi, su suna ganin ana yanke hannun mutum saboda abin da ya shafi aro. To wannan shine ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i. Ba a yanke hannun mutum sai a dalilin sata kadai, sata kadai. Amma al-Imam Ahmad ya ce za a yanke hannun mutum saboda musanta aron kaya. To kaga al-Imam Ahmad yana da hujja, shi yasa Ibn Hajar ya kawo wannan riwaya ta biyu ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ai kaga abin da Aisha ta faɗa da kanta: kanat imra'atun tasta'iru al-mata'a wa tajhaduhu fa amara an-nabiyyu bi qat'i yadiha. Ya za a yi ka kau da wannan hadisi? Kamar da al-Imam Ahmad yake faɗa, al-Imam Ahmad ya ce na kasa samun hujja da za ta kawar da wannan hadisi, saboda haka ina da fahimtar idan aka samu mutum ya yi musu akan aron kaya, to muddin wannan kayan ya kai nisabi na sata, to za a yanke hannun shi. Galibin malaman sunna ba su aiki da wannan hadisi na biyu din. Ya kamata mu lura da wannan hadisi. Riwaya ta biyu da Ibn Hajar ya kawo, akasar malamai ba su aiki da shi. Me dalili? Suka ce na ɗaya, anna hadhihi riwayatu shazza. A ƙa'ida ta ilimin hadisi, wannan riwaya ta biyun ta kauce ma riwaya ta farko, ya zama tana akasi, kuma riwaya ta farko ita ce mafi inganci. Ai in ka lura da Ibn Hajar da ya kawo hadisin farko, sai ya ce muttafaqun alaihi. Wannan hadisi al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito. Kaga kenan hadisin ya samu ittifakin al-Imam Bukhari da Muslim. Amma da ya tashi magana akan riwaya ta biyu fa, sai ya ce walahu, walahu a wajen al-Imam Muslim, kaga banda al-Imam Bukhari. Saboda haka shi al-Imam Bukhari bai ma kawo hadisi na biyun nan ba. Me yasa? Saboda yana karo da hadisi na farko, yana karo da hadisi na farko. Saboda haka yasa ake kiranta riwayatun shazza, fa innaha mukhalifa li jamahir ruwati. Kuma inda zaka tattaro riwayoyin da aka samu daga ita Aisha din, Allah ya kara mata yarda, tunda Aisha ce ta ba da labarin abin, ai akwai hanyoyin da hadisin ya bi, akwai hanyoyin da aka samu na hadisin. Gaba ɗaya hanyoyin da aka samu na hadisin, sai ya zama wannan hanyar ita ce kaɗai ta zo daban. Sauran malaman da suka rawaito hadisin gaba ɗaya irin lafazin da ya zo, wato a wancan labari akan ita matar sata ta yi, ba maganan aron kaya ba ne. Saboda haka yasa wa shazatu la yu'malu biha a ka'ida ta ilimin hadisi. Idan hadisi wani hadisi yayi karo da hadisi ingantacce, to wannan hadisi da yake karo da wancan ba za a yi aiki da shi ba, jefar da shi za a yi. Kuma babu shakka wannan yana cikin ka'ida ta ilimin hadisi, yana cikin bayanin al-Imam Nawawi da ya rawaito daga malaman hadisi da dama waɗanda suka tabbatar da haka. Abul Abbas al-Qurtubi mai sharhin Sahihu Muslim ya ce idan ka tattaro riwayoyin hadisin za ka ga cewar man rawa annaha saraqat, waɗanda suka rawaito hadisin daga Aisha, za ka ga duk malaman suna tabbatar da ita wannan matar sata ne ta yi. Aksaru wa ashharu min riwayati annaha kanat tajhadul mata'a, akan riwayar da aka samu daga Aisha akan cewar ita wannan matan aron kaya take tana musantawa. Wanda ya ruwaito wannan shine Ma'mar bi zikril jahdi wahdahu, shi kadai. Wato cikin hadisan da aka samu daga Aisha, kusan duk malaman da suka ruwaito hanyoyin da aka samu sun nuna Aisha ta ce satar kaya matan ta yi. Sai aka samu riwayar Ma'mar bin Rashidin, wanda ta riwayarsa nan ne aka samu wannan riwayar kadai aka samu Aisha ta ce ai matar aron kaya take yi tana musantawa. So kaga shi yasa aka ce wannan riwaya shazza ce min bayni la'immatil huffazi, wanda sauran malaman da suka rawaito hadisin daga Aisha gaba ɗayansu sun rawaito akan cewar ita wannan matan sata ne ta yi.
Saboda haka yasa akasarin malamai suka ce ba za su yi aiki da wannan riwaya ba, saboda tana da aibu, tana da aibobi da yawa. Babu hujja da aka samu ta wasu hadisai daga manzon Allah waɗanda suke nuna cewar ana yanke hannun mutum saboda ya musanta aron kaya, ba a taɓa samu ba. Amma maganar ana yanke hannun ɓarawo, wannan har Alƙur'ani ya tabbatar idan mutum ya yi sata. Sannan dalili na biyu, anna qat'ahuma innama kana bisarika wa innama dhukirat al-ariya ta'rifu laha. Da aka ce annabi ya yanke hannunta, ai asali saboda sata ne, ba wai saboda aron kansa ba. Abin da ya faru misali kamar wannan riwaya da ta zo ta Kitabul Musannaf, annabi sallallahu alaihi wasallam take ce ta rantse da Allah ita bata ma yi aro ba. Manzon Allah sai ya ce a je a ɗauko kaya. To kaga da aka ɗauko ya zama sata, ba aro ba ne. Ya nuna tunda ta rantse ba, ta rantse da Allah ba ta yi aro ba, ta rantse da Allah ba ta yi aro ba. Annabi ya ce a je a ɗauko, sai aka samu a ƙarƙashin gadonta. To a nan tunda ta rantse da Allah ba aro ba ne, me ya tabbata? Sata. Shi yasa sai annabi ya ce a yanke hannu. La li annaha sababul qat'i, ba wai saboda aron yasa annabi ya ce a yanke hannu ba, saboda sata shi yasa annabi yasa aka yanke hannunta. Saboda haka yasa labarin kamar yadda shi al-Imam Qurtubi yake nunawa, ko da ya tabbata amma ba za ka ɗauka akan annabi ya yanke hannun ita wannan matar saboda aro ba. Li'an fa innaha qadiyatun wahida, saboda abu ɗaya ne ya auku, labari guda ne. Labarin ba wai ya auku ba ne mutane daban-daban, sau ɗaya ya auku. Domin inda a ce labarin ya auku fiye da sau ɗaya, to kai ka sani abin da ya zama akwai tufka da warwara. Misali shine wancan Fatima da ta yi sata, annabi ya sa a yanke hannunta, yan uwanta suka zo neman alfarma. Manzon Allah yake faɗa ma Usama, kai Usama kake neman alfarma kar a tsaye da hukuncin Allah? Usama yake cewa ya Rasulullah, ka nema mun gafaran Allah. To sai aka sake wata mata ta karɓi kaya ta yi aro ta musanta, annabi ce a yanke hannunta. Suka zo suka samu Usama. So kana ga Usama zai sake zuwa ga manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Shi yasa malamai suke cewa abin da ya auku ɗin innaha qadiyatun wahida, abu ɗaya ne, illa dai ta wajen ba da labarinsa aka samu kuskure ta wasu malamai. Kuma ko da wannan matar tana karɓan aron kaya ta musanta, shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanke hannunta saboda ta musanta ɗin ba, ya yanke hannunta ne saboda sata. To akwai labarin Mas'ud bin al-Aswad al-Adawi, Mas'ud bin al-Aswad al-Adawi, wanda shi ma ya ba da labari yadda abin ya auku. Ya ce sarakat qatifatan min baiti Rasulillah, ita wannan Fatiman ta saci wani bargo a gidan annabi. To kaga kenan an samu labarin da ya taho da wata fuska kuma maimakon kayan kwalliya, wanda hadisin yana Sunan Ibn Majah, yana Kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Lamma saraqat al-mar'atu tilka al-qatifa min baiti Rasulillah, lokacin da ita wannan mata ta saci bargo daga gidan manzon Allah, kaga kenan matan ta shahara da sata. A azama na zalika, wannan abin ya mana girma. Wa kanat imra'atan min Quraishin, mace ce daga kabilar Qurayshawa, saboda haka kabilanta manyan mutane ne. Faji'ina ila nabi, sai muka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, nukallimuhu, don mu yi magana da shi. Wa qulna, sai muka ce nahnu nufdiha bi 40 uqiya, za mu ba da uqiya 40 mu fanshi ita wannan matan. Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce tatharu khairul laha, ta yi tsarki shi yafi alkhairi gare ta, yanke hannunta yafi mata. Falamma sami'na lina qawli rasulillah ataina Usama, da muka ji maganar manzon Allah ba ta yi ƙarfi ba, ta yi laushi, wato annabi bai ma saurare su ba, sai suka je wajen Usama bin Zaid. Fa qulna, sai muka ce kallim rasulullah, ka je ka yi magana da manzon Allah. Falamma ra'a rasulullah, to da Usama ya taho ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi alfarma, shine manzon Allah sai ya kama huduba.
Wannan riwayar ba ta inganta ba. Za ka gani a Da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisin 503, cewar ita wannan matar ta saci bargo a gidan manzon Allah. Wannan riwaya ce da bata inganta ba. Amma akwai hadisan zaka gansu daban-daban. Waɗannan riwayoyi da muka kawo su ne suka tabbata, su ne suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga bambancin riwayoyin a littafin Sharhul Umda na Ibn Taymiyyah, don akwai inda aka ce sun zo sun nemi alfarman Ummu Salama, akwai inda aka ce sun nemi alfarman Zainab bintu Rasulillah. Saboda haka yasa Ibn Taymiyyah yake cewa ya ruddu annahuma qadiyatani, abin da zai nuna maka cewar ba wai abu biyu ba ne, abu ɗaya ne ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Usama la yumkinuhu shafa'atu fi hadd min hududillah marratan as-saniya. Ba zai yiwu a je a samu Usama a nemi alfarmarsa akai akai baya ga cewar Annabi ya masa fada, ya mar fada a karan farko, Usama ya sake komawa ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka yasa ba a ɗaukansa a matsayin ƙadiyya guda biyu, illa dai abu guda ne ya auku. Illa shi Ibnu Hazmi shi ne wanda ke ganin ba abu ɗaya ba ne. Saboda haka yasa Ibnu Hazmi yake ganin za a yanke hannun mutum idan ya musanta aron kaya. To yana daga cikin abin da ke hana a yanke hannu kasancewar mace koko ɓarawo ya yi sata a wurin da ya zamanto a mallakar gwamnati ne, kamar mallaka ce ta hukuma, ba mallakar mutum ɗaya ba. Abin da ya zamanto mallakar hukuma ne, idan mutum ya sata ba a yanke hannunsa. Tahsulu sariqa min al-amakin al-amma. Wannan yana daga cikin abin da ke hana a yanke hannun barawo, babu shakka. Dan zaka gani a littafin Al-Mughni a mujallal na 12 shafin 337, an yasrika min hirzin. Ka'idar yanke hannun barawo shine kasance barawo yayi satar abin da an tsare. Amma idan abu ba a tsare shi ba, to idan barawo ya satansa ba za a yanke hannun shi ba, ko da za a hore shi. Wa haza qawlu aksari ahli ilmi. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suke tabbatarwa, akasarin malaman sunna. Amma idan ko da abu ne na hukuma, idan ya kasance ta tsare shi sai mutum ya yi satan shi, babu shakka ana iya yanke hannunsa. Wannan ita ce fahimtar manyan malamai tun daga tabi'ai kamar Ata'u bin Abi Rabah zuwa ga al-Imam Sha'bi, ga Abul Aswad Ad-Du'li, Umar bin Abdul Aziz, al-Imam Az-Zuhri, Amr bin Dinar, al-Imam Sauri, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i. Wannan duk fahimtar su kenan. Kasancewa barawo ya yi satan abu, abin da ya sata ya zamanto an tsare shi, wannan shi ake nufi da min hirzin, ya zama ya samu tsaro. Saboda ka aje kuɗinka a ɗaki, ka kulla ɗakin, kaga kulla ɗakin da kai ya nuna cewar akwai tsaro. Saboda ka wani ya zo ya ɓalla ƙofar ya shiga, to wannan ke sa a yanke ɓarawo hannunsa. Amma idan mutum ya aje abu, don da yawa za ka ga mutum wai a inda jama'a ke zama, shine ake cewa al'amakinul ammati. Kamar misali cikin masallaci, masallaci wuri ne da jama'a suke zama, sai zama to an sanya wuraren caji, sai ka ɗauko caja sai ka sa waya, saboda haka sai ka fita ka tafi kama ruwa, kafin ka dawo wani wanda ya fi ka son wayan ya ɗauka ya tafi. To sai aka kama shi, ba za a yanke hannun shi ba. Saboda me? Saboda baka tsare abin naka ba, ka bashi ne wato sagaga, saboda haka kai ma kana da laifi. Don haka ba za a yanke hannun shi ba. Ka'idar yanke hannun barawo an yasrika min hirzin, sai ya yi sata daga abin da aka tsare. Amma idan ba a tsare shi ba, idan ya ɗauka bai yi laifi ba. Saboda haka ko da abin da ya shafi jama'a, ya shafi hukuma, yana cewa wala na'lamu an ahadin min ahli ilmi khilafahu. Ibn Qudama ya ce babu wani malami da ya saba ma waɗannan malamai da aka ƙirga ta wajen wannan bayani, illa qaulan hukiya an Aisha wal Hasan wan Nakhai fi man jama'a al mata'a.
Cewar an samu bayanin Aisha, idan mutum ya shigo gida ya tara kaya, ya shigo gida ya tara kaya, ya tara kayan mutane, fi man jama'al mata wa lam yakhruj bihi min al-hirzi, bai fita da kayan ba, aka samu tabbacin wanda ya aikata wannan, Aisha ke cewa za a yanke hannunsa, saboda gida ai wuri ne wanda ya samu tsaro. To wal amakinul amma al ma'zun bi dukhuliha, abin da ake cewa duk inda aka yi wa mutane izinin su shiga, duk inda aka yi wa mutane izinin su shiga, jama'a na shiga suna fita, wannan shi ake ce ma al amakinul amma. Idan wani ya yi sata a gurin ba a yanke hannunsa, amma imma an takuna muhraza bi hafizin amla, fa in lam takun muhraza bi hafizin fala qata'a. Amma idan ko da a wurin da jama'a ke shiga ne sai aka killace wani guri aka yi masa iyaka, kamar misali masallacin, ai kaga masallaci yana da ofis ɗinsa, tunda kaga an yi ofis an sa ƙofa an killace ne, saboda haka inda mutum zai shiga ciki ya sato wani abu za a yanke hannunsa, saboda wuri ne da an killace. Ka'idar kenan da malamai suke la'akari da shi. Wannan ka'idar ita ce ta kai mu ga hadisi na gaba, mu karanta. Wa an Jabirin, kuma an karbo hadisin daga Jabir radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, radiyallahu anhu ma ya kamata. An annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, laisa ala kha'inin wala muntahibin wala muhtalisin qat'un, wato ba a yanke hannu ga mai cin amana. Mu ɗauko qat'un ɗin sai mu ɗora ma kha'inu. Laisa ala kha'inin qat'un, babu yanke hannu ga mai cin amana. Me annabi yake nufi? Duk abin da ya shafi amana, idan mutum ya ci amana ba za a yanke hannun shi ba. Saboda haka yasa inda mutum ma'aikacin gwamnati ne ya sata, wannan sata cin amana ce, ba za a yanke hannun shi ba. Don abin da manzon Allah ya ce cin amana, wato mutum ne aka bashi amanar kulawa da dukiyar gaba ɗaya, sai zama shi da aka bashi amanar kulawa da dukiyar ya zama ya ci wannan amanar, manzon Allah ya ce ba za a yanke hannun shi ba. Wannan magana ce ta manzon Allah kai tsaye, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce wala muntahibin, haka nan mai ƙwace. Waye ake cewa mai ƙwace? Ibn Taymiyya yayi bayani akan sa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 28 shafin 330. Al-muntahibu alladhi yanhabu shay'a wan nasu yanzuruna. Idan aka ce mai ƙwace, shine mutumin da zai fisge maka dukiyarka kiri-kiri kuma a cikin jama'a. Dan yana faruwa kaga mutum a cikin mutane ya ƙwace ma dukiya ya tafiyarsa, wanda shi ake kira muntahib, ba a yanke hannunsa, in ji Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce wala muhtalisin, haka nan mai sane. Waye mai sane? Shine wanda zai sace maka wani abu aljihu, ya zare ma kuɗi baka ma sani ba, shi ake nufi da muhtalis. To haka nan ɗan damfara, ko da yake bai kawo shi a nan ba, shi ma ɗan damfara ba a yanke hannunsa. Manzo Allah ya haɗa su a guri guda, kuma malamai sun yi sharhi akan wannan hadisin, sharhin mai ma'ana sosai, kamar da Ibn Taymiyya ya yi bayani akan sa a littafin Majmu'u Fatawa, yana cewa al-muhtalisu alladhi yajtazibu shay'a, mai sane shine wanda zai zare maka abu, fa yu'lamu bihi qabla akhdhihi. Saboda haka dama an san shi kafin ma ya sane, saboda shi mutum idan zai maka sane to zai tabbata ya kusance ka, ya yi la'akari da gafaltar ka, sannan sai ya ɗauke wannan abin baka ma gane ba. To idan aka ce sane ba wai sai ta kuɗi ba, yana iya kiyaye ka. Don akwai mutumin da ke sakaci, za ga duk inda ya tsaya sai ya aje waya a ƙasa. Don ba daidai ba ne ka ringa aje waya a ƙasan za ka yi sallah, ka sa aljihunka. In ka saba ajiyewa a ƙasa, akwai ranar da za ka manta ka tafi. Ko kuma da ka ajiye a ƙasa, shi dama ba sallar ta kawo shi ba, yana jira ne in ka ajiye ya wawura ya ruga. To idan ya ruga aka kama shi, ba za a yanke hannun shi ba, in ji manzon Allah. Me yasa? Saboda akwai sakacinka kai ma. Aljihu nawa yake jikinka? Me yasa ba za ka ɓoye shi da kyau ba?
Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi bayani a kansa a littafinsa da yake magana game da hikimar da ta sa manzon Allah ya ce waɗannan mutane ba za a yanke hannuwansu ba, da mai cin amana, da mai ƙwace, da mai sane wanda zai cire ma dukiya a halin gafaltarka. Ya ce rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a littafin al-Musnad, wal arba'atu, haka nan ashabu sunan al-arba'a. Kenan hadisin yana Sunan Abi Dawud, babul qat'i fil khulsa wal khiyana. A Sunan Abi Dawud ya ce laisa alal muntahibi qat'un. So kaga an samu at-taqdim wa at-ta'khir ta wajen wato lafazin hadisin. Don haka idan ka dubi riwayar ashabu sunan, zaka ga kusan kowane da irin lafazin da ya kawo, amma dai hadisin ya inganta. A Sunan Abi Dawud, laisa alal muntahibi qat'un wa man intahaba nuhba mashhura falaysa minna. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yanke hannun mutum saboda ya yi ƙwace, to sai Annabi ya ce duk wanda ya yi ƙwace baya tare da mu, saboda ya nuna maka wato ka ƙwace dukiyar mutum da ƙarfi, wannan ba yana nuna ba ka tare da tarbiyyar manzon Allah. To wannan lafazin yana a Sunan Kubra na al-Imam an-Nasa'i, yayi babi ma la qata'a fihi, abubuwan da koda mutum ya aikata ba za a yanke hannunsa ba. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babul kha'ini wal muntahibi wal mukhtalisi. Riwayar Ibn Majah, la yuqta'ul kha'inu, Annabi ya ce ba a yanke hannun mai cin amana, walal muntahibu, haka nan mai ƙwace, walal mukhtalis, haka nan mai sane. Hadisin al-Imam Tirmidhi ya inganta shi, shine ya ce sahaha wa sahaha Tirmidhi, kuma al-Imam Tirmidhi ya inganta shi. Shi ma al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, yana babu ma ja'a fil kha'in wal mukhtalis wal muntahib. Bayan al-Imam Tirmidhi ya kawo hadisin sai ya ce hadha hadithun hasanun sahihun wal amalu ala hadha inda ahli ilmi. Al-Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ingantacce ne kuma duk malamai suna aiki da shi. Sai Ibn Hajar ya ce wa Ibn Hibban, banda al-Imam Tirmidhi, Ibn Hibban shi ma ya inganta hadisin. Saboda haka wannan hadisin ingantacce ne babu ko shakka. Yana Sahihu Tirmizi hadisi na 1448, yana Sahihun Nasa'i hadisi na 4986. Kuma in ka lura hadisin Jabir ne, Jabir ya ruwaito wannan hadisin, ba shi kadai ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah ba. Abdurrahman bin Auf shi ma ya ruwaito hadisin daga Annabi. Zaka ga riwayarsa a Sunan Ibn Majah bi nahwi hadisil babi, yanda kaga hadisin nan haka shi ma Abdurrahman bin Auf ya ruwaito lafazin daga manzon Allah. Na uku akwai Anas bin Malik, shi ma Ibn Majah ya kawo hadisin sa har yanzu, shi ma ya ruwaito wannan hadisin, kuma yana Al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Mutum na huɗu shine Abdullah bin Abbas, wanda yana cikin littafin Al-Ilal na Ibn al-Jawzi. Wa hadhihi al-ahadithu yuqawwi ba'daha ba'dha, hadisai ne waɗanda babu ko shakka suna ƙarfafa ma juna, saboda haka abin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisin. Shi al-Imam Ahmad yana ganin za a iya yanke hannun mutum saboda waɗannan abubuwan da Annabi ya ware su. Za a iya yanke hannun saboda riwayoyin, kasancewar al-Imam Ahmad yana ganin hadisin yana da raunin da ba zai kawar da hukuncin yanke hannun ɓarawa a kai ba. To Alƙadi Iyad yake ɗan bayani game da hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta yanke hannuwan mutane akan waɗancan ba, domin akwai hikimomi. Duk abin da Allah ya hukunta za ka samu akwai hikima. Wata hikimar mu gane, wata hikimar ba za mu gane ba. Amma kar ka yadda ka soki hukuncin Allah. Sukan hukuncin Allah haɗari ne. Duk wanda zai soki hukuncin Allah yana kafurta nan take. Saboda haka idan aka ce maka ga abin da Annabi ya faɗa, sam'an wa ta'a.
In ka fahimci hikimar, falillahi alhamdu. In baka fahimta ba, to ka yi addu'a Allah ya sa ka gaskanta maganar manzon Allah. Bare duk abin da shari'a ta bayyana za ka gane hikimar inda za ka yi tunani. Yana daga cikin hikimomi da malamai suka yi magana a kai, bayanin Alqadi Iyad ya ce shari'a Allah ta'ala ijabal qat'i ala sariki. In ka dubi Alqur'ani, Allah ya tabbatar a yanke hannun ɓarawo. Ayar Alƙur'ani ta tabbatar da wannan. Kuma inda za ka dubi Alƙur'ani karkab, ka dawo ka dubi hadisan manzon Allah, lam yaj'al zalika fi ghairiha, ba za ka taɓa samun hujja inda take nuna akwai wanda ake yanke hannunsa in ba ɓarawo ba. Waye ɓarawo? Shine mutumin da zai keta hurumin abin da ke da tsaro ya ɗauke shi. Wannan tsaron shi ke bambanta aikinsa da wani aiki, shi ke bambanta aikinsa da wani aiki. Saboda idan kana zaune kamar yadda kake zaune yanzu, sai wani ya zo ya ɗauki littafi ya tafi, da ka bi shi, ya za ka ɗauka min littafi? Ya ce aro ne, yi haƙuri. Kaga baka cewa don me ko? Babu shakka. Ta amma inda za ka ɗau littafin nan ka sa a akwati, ka sa kwaɗo ka kulle, ya zo da hamma ya fasa kwaɗon ya ɓalle ya ɗauki littafin, mai yayi? Sata. Ba shi da uzurin da zai ce ya ɗauki aro. Abin da ya bambanta aro da sata shine alhirzu. An tsare abu, idan an tsare abu sai aka ɗauke shi, sai a ce an yi sata shi. To saboda haka Alqadi Iyadu ya ce duk Alƙur'ani da hadisan manzon Allah babu inda zaka ga an ce za a yanke hannun wani sai ɓarawo. Sai ce to amma kal ikhtilasi, ina ga ɗan sane, wal intihabi, da mutumin da ke da ƙwace, shine algasbu, mutumin da zai kama ka da ƙarfin tsiya ya ƙwace ma abu, wanda yana faruwa a yanzu. Yanzu in dare yayi wata unguwar ba a bi, da ƙarfin tsiya za su ƙwace maka handset a garuruwa da yawa. Wannan shi ake kira al-intihabu. Wannan ba sata ba ce, ƙwace ake ce ma. Kaga kenan baka cewa ɓarawo ya, a'a, na haɗu da wani ya ƙwace min waya. Sai me yasa Allah bai ce a yanke hannun mutum saboda ya yi ƙwace ba? Saboda ya nuna ƙarfi, ya ƙwace abu hannun wani mutum da ko dai da makami ko wani abu. In ya yi amfani da makami a ce ɗan fashi. To ɗan fashi hukuncinsa ya fi na ɓarawo, saboda ana iya rataye shi ma, ana iya duk hukuncin da Allah kamar yadda ya jera a Suratul Ma'ida. To me yasa aka bambanta su? Wannan sane ya sa hannu a aljihunka ya ɗauke kuɗi baka sani ba, da ka ankara sai ka makure shi, da aka duba sai aka ga kuɗinka aljihunsa, ba za a yanke hannun shi ba, sane ya yi. A nan sai Alƙadi Iyad ya ce li'anna zalika bin nisbati ila sariqa. Kamar misali sane, ai in ka lura akwai sakacin mai kaya, wannan sakaci yasa aka ce ba za a yanke ba saboda shubha ta shigo. Ita sata, li'anna zalika qalilun bin nisbati ila sariqa, sata ta fi yawa, kuma sata muninta ya fi yawa. Li'annahu yumkin istirja'u hadha an-naw' bil istighathati ila wulati al-umur. Alqadi Iyad ya ce idan ƙwace ne, ai akwai shugabanni inda zaka kai ƙara ko ka nemi taimako ko ka yi ihu, mutanen unguwa su fito, kaga za a fi ƙarfin mai ƙarfi wanda yake son ya ƙwace maka abu. Wa tashilu iqamatil bayyina alaihi bi khilafiha. Hakanan mutumin da zai maka sane, in aka duba sai aga kai ma kayi sakaci, domin in ba dan sakacinka ba, kamar Ibn Qayyim Jawziya da yake faɗa, in ba dan sakacinka ba da wannan bai samu damar ɗaukan kuɗinka ba. Sannan haka nan damfara, damfara ba a yanke hannun mutum saboda shi, saboda akwai sakacinka, za ka samu da kanka ma ka ɗauki kuɗin ka bayar. Ta sai ya ce amma ita sata ke ta hurumi ne, za ka ga mutum ya sai kwaɗo ya sa a gida ya komi, ɓarawa ya ɓalle ya shiga. Saboda ka yi sa ishtaddat uqubatuha, uqubarta ya fi tsanani, liyakuna ablaga fi zajri anha, saboda ya zamanto tsawatarwa ne ga musulmai kar su yadda su riƙa shiga harka ta sata. Amma Alqadi Iyad ya ce sauran nau'ukan nan duka ba su da yawa, za ka samu sai an daɗe a ce an yi ƙwace, amma sata kusan kullum ne.
Saboda haka yasa ita sata tafi muni akan da sane da ƙwace waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su, da ha'inci da cin amana. Wannan ma za ka gani ta bayanin al-Imam Nawawi a Sharh Sahihi Muslim a juz'i na 11 shafin 330. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.